أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bayan waɗannan kabarorin, ba abin da ake buƙata kuma idan ranan 10 ɗin kaman layya. Babban ibadar da ke gabanmu ita ce wato layya, da Hausa da muke kiranta kenan. Amma za mu yi bayanan menene layya. Malamai suka ce an shar'anta mana yin layya ranan idin babban sallah. Ran idin babban sallan shine ranan 10 daidai na wannan watan Zulhijja da muke 1 ga watan shi a yau. Ranan 10 ne ake layya, da ran 11 da 12 da 13 su ne kwanakin da ake layya. Kwanakin da ake layya kenan. Ibada ce ko mai girman gaske wanda take nuna tsantsan girman Allah da alamu na ibada wanda Allah ya zaɓa a yi ta zubar da jinin dabbobi kawai. Zubar da jinin dabbobi kawai ake so, amma domin neman yardan Allah da kusanci ga Allah, ba kusanci zuwa ga shaiɗani ko wani kabari ko wani boka ko wani aljani ba. A'a, zubar da jinin dabbobi na musamman da Allah ya bayyana mana su, a yi ta yanka su, jini yana kwarara saƙo-saƙo, lungu-lungu, domin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kalmar layya ita ce al'uduhiyatu, ai dahiya. Bahaushe da yake bai da dadun dahiya sai ya ce layya, layya. To kalman uduhiya kalma ce ta Larabci, wato sunan lokaci ne da ake yanka dabban a cikinta, a cikin shi, wato waktu duha, lokacin walaha, lokacin hantsi, shine kamar su ƙarfe 9, 9:30, 10, 10:30, 11, lokacin hantsi bayan an idar da sallan idi ake yanka ta. To shine waktu duha. Dabbar da ake yanka a wannan lokacin sai ta ƙwato sunan wannan lokacin, sai aka ce mata udhuhiya, ai dabban da ake yankawa lokacin walaha. Kamar yadda Bahaushe idan zai je kashi misali ya biya bukatan shi, sai ya je can bayan gari inda ba za a gan shi ba. Sai idan aka tamba ina wane, maimako a ce ya je kashi, sai a ce ya je bayan gari, ya je bayan gari. To daga nan sai sunan wannan najasan kashin, sai sunan bayan garin ya rinjaya. Ko a cikin shadda mutum zai shiga cikin ɗakin shi ce bari in yi bayan gari ina zuwa. Ko da a cikin ɗaki yake iya kira bayan gari. Ko da an ga kashi yaro ya sace kai ku zo ku kwashe bayan garin nan, wani ya yi bayan gari a nan, shi kenan sai sunan ya rinjaya haka. To kaga shi ma lokacin yankatan sai ya rinjaya, sunan dabban sai ya ƙwace sunan, aka kira ta udhuhiya, layya. Bi ma'ana dabban da ake yankawa lokacin hantsi ranan 10 ga wata na Zulhijja da 11 da 12 da 13 da niyan kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin ibada. Wannan shine lokacinta kenan. A ina aka samo asalin layya? Layya ta samo asali ne daga Alƙur'ani, inda Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Ubangijinka ya Muhammadu, wanhar kuma ka yi layya, bi ma'ana ka soke wato abun sukanka, abun sokawanka, bi ma'ana raƙuma kenan, da yake su soke su ake yi, soke su ake yi. Suratul Kautsar aya ta 2. Waɗansu suka ce fasalli li rabbika ɗin nan ka fara gabatar da sallan idi tukuna, wanhar he ka zo ka yanke abun yankawanka na layya. Wannan shine a dabbar da ake yankawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayaninta.
Haka yanka ta tabbata, layya ta tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Anas ya ruwaito, Allah Ubangiji ya yadda da shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana ya kasance yudahi yana layya bi kafshaini da raguna aqranaini masu wato ƙaho, amlahaini masu wato baƙi a ƙafa, ‘yan gwiwa da kuma baya da kuma goshi. Wa kana yusabbi, ya kasance idan zai yi layyan yakan ce bismillah wa yukabbir, sai ce Allahu akbar, sai ya yanka abun yankansa. Hakanan ya tabbata a hadisin Bara'u ɗan Azibu, Allah Ubangiji yadda da shi, ƙala ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana huɗuba yauman nahari, ranan ƙaramar sallah, ranan suka, ranan layya. Faƙala sai ya ce la yudahhiyanna ahadukum hatta yusalli, kar ɗayanku ya kuskura ya gabata ya yanka abun layyansa kafin a je a yi sallan idi. Kada ya kuskura sai an sauko sallan idi tukuna ya yi layyansa. Sai wani mutum ya ce ya Rasulallah, indi anaqu labanin hiya khairun min shati lahamin. Ya Rasulallah sallallahu, wani ya ce ni na yi nawa yankan tuntun ya Rasulallah, amma ina da wani ɗan rago ƙarami wanda bai kai a yi layya da shi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai manzo Allah sallallahu ya ce to kai kaɗai na yi wa izini, je ka yanka da wannan dabbar da duk da cewa bata kai matsayin a yanka ta ba, bai inganta ba, tunda ka yi kuskure ka yanka wanda ya cancanta kafin a je idi, to na maka izini kai kaɗai je ka yanka wannan ɗin, ka maye maka gurbin wancan, amma ban yarje ma waninka ba har abada. Ijma'in malamai kan malamai ya haɗu cewa lallai tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har izuwa ga wannan zamanin namu kiyama, lallai layya tana nan a matsayinta na ibada da shari'a ta shar'anta. Ba a taɓa samun wani malami ya kawo wani ra'ayi saɓanin haka ba. Kuma madogaransu na wannan ijma'in shine ayoyin nan na littafin Allah Alƙur'ani da hadisan nan na abun na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da su ne malamai suka dogara. Ibnu Qudama, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya kawo mana ijma'in malamai ɗin, ya hakaito mana a cikin littafin shi na Al-Mughni, a inda ya ce ajma'al muslimuna ala mashru'iyyatil udhiyya, wato musulmai gaba ɗaya sun yi ijma'i kansu ya zo ɗaya wajen halarcin yin wato layya. A cikin Muguni mujalladi na 8 shafi na 617 nan ya ambaci haka. Ibnu Hajar shi ma ba a bashi a baya ba, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya ce wala khilafa fi kauniha min shara'i'id din, babu saɓani kwata-kwata tsakanin malamai wajen kasancewar layya tana daga cikin wato addinin musulunci, ayyuka na ibada da ake aiwatarwa addinin musulunci. Ya kawo mana shi a cikin Fathul Bari mujalladi na 10 shafi na 3. Alhamdulillah. A menene hikima? Mecece hikima da take kunshe wajen yin layya? Kowane abu za ka tar akwai hikima. Wani abun wata ibada Allah yana bayyana hikima, wata kuma baya bayyana hikima. Amma malamai suka ce hikima wajen yin wato shar'anta layya shine koyi da kakanmu babanmu Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Allah ya umurce shi ya yanka ɗansa Ismail, sanyin ransa, sanyin idonsa, badaɗinsa, kuma ya amsa kiran Allah, ya kama ɗan nan nasa, ya sanya shi a ƙasa, ya kama ƙeyansa, ya sa wuƙa zai dadara ya yanka kenan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya fanshe shi da ƙatoton rago.
Kamar yadda Allah ya hakaito mana a Ƙur'ani ya ce, falamma balaga ma'ahu sa'aya, yayin da Annabi Ismail ya girma ya zamanto mutum matashi wanda zai taimaka wa mahaifinsa, ƙala sai Allah ya mai wahayi ya ce ya yanka shi. Sai Annabi Ibrahim ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, inni ara fil manami anni azbahuk, an nuna mun a cikin bacci cewa un yanka ka, fanzur ma za tara, me ka gani? Kala sai ɗan ya ce, Annabi Ismail ya ce, a'a, ya abati, ya kai babana, Allah ya umurce ka ka ce wai un duba, kana neman shawara ta da ra'ayina? Ai if'al ma Umar, ka yi gaggawa ka zartar da umarnin Ubangijinka a kaina na yanka ni. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, kuma in Allah ya yadda za ka same ni cikin masu haƙuri, masu haƙuri ƙwarai da gaske. Falamma aslama, yayin da Annabi Ibrahim ya miƙa wuya wajen zartar da yankan, shi kuma Annabi Ismail ya miƙa wuya wajen ba da kansa a yanka ɗin, watallahu lil jabin, har ya kifar da shi a kan goshin shi zai yanka shi ta ƙeya. Wa nadainahu, Allah ya ce sai muka kira Annabi Ibrahim, an ya Ibrahim, muka ce masa ya kai Ibrahimu, qad saddaqta ru'ya, lalle ka gaskata wannan mafarkin naka. Inna kadhalika najzil muhsinin, haka nan ne muke sakanta wa masu kyautata aiki. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin, lalle wannan jarabawa ce bayyananniya mai tsanani kuwa, a ce ɗa ya yanka ɗansa ƙwaya ɗaya tilo da hannunsa ya yanka shi ya shimfiɗa shi, lalle wannan jarabawa ce mabayyaniya. Amma wa fadainahu bi dhibhin azim, mun fanshi ɗan nan naka Ismaila da abun yanka ƙatoto, shine rago. To wannan shine. To shi yasa aka umurce mu mu riƙa yanka raguna domin raya wannan sunnan ta kakanmu Annabi Ibrahim, wanda aka fanshi ɗansa da rago. Wato muna yanka su ne fansa ga babanmu annabinmu Annabi Ismail alaihi salam, da kuma gode wa Allah ma'abucin ni'ima da kuma ya ba mu ni'iman mallakar ragunan. Dama mafi ƙololuwan gode wa Allah shine yi masa biyayya cikin abin da ya umurni. Shine abu na biyu wajen hikiman yanka layya, yin layya, yalwata wa mutane ranar idi, domin mutane ba daidai suke ba. Akwai mawadata da Allah ya ba su ikon yanka, akwai waɗanda kuma ba su da wadatan da za su iya yankawa, su ne talakawa da fakirai da mabukata. To kuma ranar idi rana ce na farin ciki gaba ɗaya da ake son farin cikin ya game kowane musulmi, ba waɗansu ɗaiɗaikun musulmi ban da wasu ba. Kaga mai yanka ya yanka nama, shi yana murna zai ci da iyalansa, yana murna da shi da 'ya'yansa da iyalansa. A samu talaka da bai da komai, shi kuma ya yi tagumi haka, ya yi haka, ya koma gefe da shi da iyalansa ba sa murna. To kaga ranar idi kuma bai ansa sunan shi ba kenan. Ya zamanto rana ce ta farin ciki ga wasu, rana ce ta baƙin ciki ga wasu, rana ce ta murna ga wasu, rana ce ta jin haushi ga wasu. To ana so a kawar da wannan baƙin cikin da damuwan, sai Allah ya ce to mawadata su yanka, sai su ɗebi wani abu su yalwata waɗanda ba su yanka ɗin ba, sai a samu kowa na murna. Wannan shine hikimar kenan. In ba ku manta ba, an samu wannan hikimar a ƙaramar sallah ita ma, yanda aka ce a fidda zakkan kono a mawadata su ba ma waɗanda ba su da shi, domin kowa ya yi farin cikin idi. Can an ci abinci, can an rarraba shinkafa, yanzu kuma za a rarraba nama. Can an rarraba abinci, yanzu za a rarraba nama. To kaga wannan hikimar ta dace kenan, alhamdulillah. Wannan ita ce hikimar kawai. A Babu shakka za mu shiga menene hukuncin yin layyan. Wajibi ne, tilas ne, farilla ne ko mustahabbi ne, in kaga dama ka yi, in kaga dama ka bari, ko kuma wajibi ne, tilas ne, idan kana da hali ka ƙi, Allah zai maka uquba da azaba, a tambaye ka gobe kiyama. To, akwai maganganu biyu dai shahararru. Na farko dai, wasu malamai suka ce sunna ce mai ƙarfi. Menene sunna mai ƙarfi? Sunnatun mu'akkadatun, abinda bai kai farilla da wajibi ba, amma manzo Allah bai taɓa barin shi a rayuwansa ba. Wannan shine ake kira sunna mai ƙarfi. Ana ba ma wanda ya yi ta lada mai ɗimbin yawa, amma wanda bai yi ba to baya sa ba a masa zunubi, ba a rubuta masa zunubi. Wannan shine dukkan dandazon taron manya-manyan malamai magabata na as-salafu salih, magabatanmu suka tafi zuwa kai, irin su Imamu Malik, su Ahmad bin Hanbal, su Ash-Shafi'i da su manya-manyan sahabai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Magana ta biyu, suna cewa layya wajiba ce lallai lallai, yadda mutum yake sallah, sallah ta zamanto wajibi ko azumi, in ya bari a masa azaba da uquba da wutan jahannama, in ya kuma a bashi lada, to haka nan ma layya take. Wannan shine, amma ga dukkan musulmi da yake da wadata ɗin, kuma yana da zunubi mai ɗimbin yawa idan bai yi ba. Wannan maganar ita ce ta mazhaban Abu Hanifa, Allah Ubangiji ya yi masa rahama. Ta an malamai dai sun yi ta kawo hujjoji, amma abin maganan da aka fi natsuwa zuwa gare ta, malamai suka fi rinjayar da ita, wanda dalilai da yawa sun tabbatar da ita sun karfafe ta, layya ba wajibi ba ne, ba tilas ba ne, ba wajibi ba ne, ba tilas ba ne, sai dai sunna ce mai ƙarfi mai girman gaske da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa barinta ba a rayuwarsa. Ibn Hazmin shi kuma ya ce babu shakka layya sunna ce mai kyau, amma ba farilla ba ce, in ji Ibn Hazmin al-Zahiri. Ya ce wanda ya barta ba wai don yana kyamanta ba, ba wai don yana musunta ba, babu komai a kansa, babu laifi a kansa. Idan aka duba al-Muhalla na Ibn Hazm al-Zahiri, mujalladi na 6 na 8 shafi na 3 za a same shi. Shi kuma Imamun Nawawi, Allah Ubangiji masa rahama, ya ce malamai sun yi saɓani wajen wajabcin layya, shin layya wajiba ce ko ba wajiba ce ga wanda yake da hali da wadata da yalwa. Sai Nawawi ya ce taron malamai wato sun tafi sun tabbatar cewa sunna ce a haƙƙin wanda yake da hali da wadata. Idan ya batta ba tare da wani uzuri ba, bayi da laifi, kuma ba za a ce zai biya ba. Waɗansu suka ce a'a, wajibi ne ga wanda yake da yalwa, amma maganar da ta fi rinjaye shine layya dai sunna ce, mustahabbi ne mai ƙarfin gaske wanda annabi bai taɓa bari ba, wanda ba wajibi ba ne, ba tilas ba ne. Wanda yake da hali ya sayi ragunan ya yi bai yi ba, babu komai a kansa, babu laifi, babu zunubi, sai dai a ce ya ɓarar wa kansa lada mai ɗimbin yawa. Ko babu wanda zai ce za a tambaye shi gobe kiyama, ko babu wanda zai tirsasa masa a ce ya rama ana bin shi bashin rago. Wannan shi ne. Yaushe ne ya dace a yanka layya? Malamai sun ce ranan idi, ranan 10 ga watan Zulhijja, da zarar rana ta faɗi, shi kenan lokacin yanka ya shiga, amma ba a yanka sai an sauko idi, har zuwa ga kwanakin tashriki, kwanakin haske, wato ranan ba, wato da faɗuwar rana na ranan 13 ga watan Zulhijja.
Wato kwana 4 kenan, ran 10 bayan saukowa daga idi, da washe gari 11, da 12, da ranar 13, sai rana ta faɗi, shi kenan. Wani su malai suna cewa da rana ta faɗi shi kenan, duk wanda bai samu ya layya ba a waɗannan kwanakin shi kenan, har rana ta faɗi ta 13 ga watan Zulhijja, to shi kenan layya ta wuce kenan. Wannan shi ne. A wanda ya yanka layyarsa kafin a je idi a sauko, bai da layya, ya yanka naman miya dai. Haka nan wanda ya yi layyansa bayan faɗuwar ranan kwana 13 ga watan Zulhijja, bayan rana ta faɗi ya yankansa ko 14 ga watan Zulhijja ko 15, wannan shi ma bai samu layya ba, layya ba ta yi ba domin ta wuce lokaci. Wannan kuma an yanka ta kafin lokacin ne, kafin a sauko idi. Wannan kuma an yanka ta bayan lokacin ne, saboda haka dukkansu ba su samu layya ba, amma za su yi amfani da naman a matsayin naman miya kawai, ba dai naman layya ba. Wannan shine. Lokacin yanka ya halatta a yanka da daddare, haka nan ma da rana. Ya halatta a yanka dare da rana. Amma malamai suka ce a yanka da rana ƙarara ido na ganin ido shi ya fi, domin talaka ya hango ka daga can ga Alhaji wane yana yanka rago. To ba a so ma kenan a yanka cikin gate, ana so a fito gaban a cikin layuka, a layuka layuka a yanka a ga jinin ko ina yana tafiya, ƙasa tana shan jinin. Ba a cika son a yanka a simintin da za a kwarar da ruwa ya shiga kwata ba. Ana son a yanka a kan titina haka inda ƙasa za a riƙa ganin jini jini jini, duk inda kai jini ne kawai. A san lalle yau ibadar ta zubar da jini ne domin Allah, ba domin wani shaiɗani ba. Wannan shine. Har ila yau kuma ya halatta, yanda namiji ya halatta ya yanka, haka nan ma mace ya halatta ta yanka abin layyanta. Wannan shine. Allah Ubangiji mana alfarka, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Da wannan ɗan faɗakarwar nake roƙon Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana, ya sanya mu a cikin mizanin kyawawan ayyuka. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.